To rahotonmu na farko za mu bi Ahmad Hassan Ahmad ne, wakilinmu daga birnin tarayya Abuja, inda ya aiko mana da rahoton majalisar dattawa da suka tattauna kan batun gidajen gyara hali ko kuma gidajen mari da jami'an tsaro da hukumomin gwamnati ke ci gaba da kai samame da kuma rufewa, biyo bayan zargin cin zarafi na waɗanda ake killace a waɗannan gidaje.
Biyo bayan gano wasu gidajen sauya tarbiyyar yara da kangararru wanda ake gudanar da su ba tare da izinin gwamnati ba, Majalisar Dattawan ƙasar nan ta yi kira akan ma'aikatar kula da harkokin jin kai da agajin gaggawa da ci gaban al'umma tare da sauran masu ruwa da tsaki, musamman hukumar da ke kula da safarar mutane wato NAPTIP, da su samar da kyakkyawan yanayi domin wayar da kan al'umma akan illolin azabtar da mutane da safaran yara a ƙasar nan. Hakan ya biyo bayan wani ƙuduri da sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a majalisar dattawa, Sanata Uba Sani, ya gabatar a zauren majalisar da ke Abuja. Sanatan ya bayyana rashin jin daɗinsa dangane da yadda aka gano wasu gidaje wanda ake gudanar da su domin sauya tarbiyyar yara ba tare da izinin gwamnati ba a sassa daban-daban na jihar Kaduna, cikin su har da Rigasa da Zaria, wanda aka gano cewa ana azabtar da su a irin wa'annan gidajen. Daga bisani Sanata Uba Sani ya bayyana cewa akwai ƙididdiga na duniya da ya nuna cewa a shekaran da ya wuce na 2018 an samu bayanai cewa akwai mutane sama da miliyan 1.300 wanda ake bautarwa da azabtarwa a Najeriya. Har ila yau ya ƙara da cewa idan ba a ɗauki kwakwaran matakai ba, to Najeriya ba za ta cimma burinta na muradun ƙarni Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Bugu da ƙari ya ƙara da cewa rashin isassun kuɗaɗe ya hana hukumar da ke kula da safarar mutane wato NAPTIP gudanar da ayyukanta kamar yadda ya kamata.
Yadda 'yan kwanakin nan akwai kafafai, wato inda za ka ga yara an kama su ko kuma in ce an ajiye su domin horar da su. A bayan kaman wata 2 da suka ci zuwa yau, an samu wurare a Rigasa su biyu, an samu a Zaria, kuma ana yawan ana ta samu a wurare inda za ka ga iyaye sun ɗauki yara sun kai su wurin horon yara, wanda an kai su wurin nan banda tsangwama musu ko kuma waɗansu ma da polis suka fito da su yan kwanan nan, zaka ga cewa akwai ciwuka a jikinsu. So abin da muka magana a nan shine muna so gwamnati shiga cikin wani al'amari, ta shiga ta tabbatar cewa duk waɗannan wurare an ba su lasin, domin kuma ya kama ma a tallafa musu ne a tallafa musu, domin ba mu ce wai a kama su a kulle su ba. Idan suna wani abu ne domin su taimaki al'umma ko kuma su taimaki su wannan yara, to ya kamata a ce gwamnati ta shiga cikin maganan. Wurin da ya kamata tallafa musu, tallafa musu. Inda ya kamata sa doka, sa doka. Domin shi irin wannan matsaloli da kake gani, abu biyu ko uku suke kawo shi. Akwai rashin ilimi, akwai talauci, duk su suke kawo wani abubuwa. Idan an kai yara na wurin makaranta ma ba sa yi waɗansu. Kuma maganan a kai mutum a wuri ba makaranta, ba ilimi, ba komai, shi kanshi wani abu ne wanda doka na tsarin mulkin ƙasar na 34 wanda ya nuna cewa duk ɗan adam da ke wannan ƙasa dole gwamnati ta kare mishi 'yancin shi da kuma kare mishi mutuncin shi. Kuma wani abu suna kuwa yawancin waɗanda aka gansu ƙananan yara ne, wanda dole ne ya zama abin takaici. To ni a ganin mu abin da muka ba da shawara a nan shine dole ita wannan makafa wato NAPTIP da aka kafa ta domin ta tabbatar an duba haƙƙin mutane, wato matasa alal misali, ba a ba su sun shiga cikin wani hali na kakanika ba. Idan gwamnati za ta dage kuma na makarata ta shiga wannan magana, ta ba su lasin, kuma wanda ya kamata a tallafa a tallafa, amma ba kawai a sa ido ba iyaye su kai yaran su wuri domin suna ganin sun fi ƙarfin su ko kuma ba abin za su iya da su. Ina ganin haƙƙin gwamnatin ta kare 'yancin kowa.
A saboda haka ne shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ya yi kira akan gwamnatin tarayya, musamman ma'aikatar kiwon lafiya, da ta bayar da agajin gaggawa, musamman magunguna, domin taimakawa waɗanda aka ceto. Ya kuma shawarci hukumar NAPTIP da su samar da yanayi da zai taimaka wajen kawar da safaran mutane da azabtar da yara a jihar Kaduna da sauran jihohin ƙasar nan.
Those in support of this prayer say aye. Those against say nay. The ayes have it.
Har ila yau a zauren majalisar, Wasu ƙudurori sun wuce zangon karanta na ɗaya, cikinsu har da ƙudurin kawar da ta'addanci wanda Sanata Istifanus Gyang ya gabatar, sai kuma ƙudurin samar da jami'ar kimiyya da ke Manchok wanda Sanata Danjuma La ya gabatar, da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.
To har yanzu akan batutuwan da suka shafi cece kuce da musayar yawun da al'ummar Najeriya suke akan tsamin dangantakar da ake ci gaba da bayyanawa a tsakanin shugaban.